Wata ɗaliba tun lokacin ina karatu a Malaysia ta zo tana koka mun, ta ce babanta ya tsitsine mata. Me ya faru? Mun je wani gida ne, sai na ganta, ni ban ma san Bahaushiya ba ce, ta shiga swimming pool tana wanka tsirara, da ta sai kamfai, sai ta fito. Na ɗauka irin ƙabilun nan ne, sai na ji tana Hausa. Shi ne daga baya ta tana ta koka mun, ta ce babanta ne ya ce mata shi irin rayuwar da yake so ta yi kenan. Ta ce lokacin da ta zo nan garin farko, sai ta zo ta ga Malaysia ana sa ɗan hijab, ana ɗan sa waye masu son yi, sai ta ɗauka ta ɗan sa. Ranar farko da ta je ta sauka a airport, ya je karɓanta, sai ce mata ba zai gaisa da ita ba sai ta cire wannan abun. Ya ce abin da na tura kiki kenan. Ya ce mata ki je, go and live your life, ki je ki more rayuwa, ni abin da ya sa na tura ki kenan. Ya ce mamanki ga ta nan a Ingila muka kuma rayuwa muke yi, kuma har yanzu kina gani muna da komi, don haka kar ki tsaya kina kama na irin wannan abun, ki tsaya ki mori rayuwa. Ta zo ta matsa wa baban cewa tana so ta yi aure. Ya ce mata a ba lokacin aure ba, sai kin gama. Baban, ina so in yi aure. Ce me kike so? Ina ce namiji ne, babu ne a can ne? Akwai su aya can, ki rayuwar ki yadda kike so ba ni da mamanki ma haka muka yi. Abin da ya ga mata kenan. Ta zo tana koka mana. Daga baya ta je ya tura mata kuɗi, ta kama gida, ta ɗauki wani saurayi ta ajiye shi a gidan, suna zaune yana mata daduro. Baban ya tura kuɗi, yaron ya cinye kuɗin, ita kuma tana masa biya, tana durƙusawa saboda yana biya mata buƙata. Haka ta yi rayuwarta. To shine shi bai yi ba kuma ba zai yadda a yi ba. Ya katangar da 'yarsa, ya katangar da matarsa, ya katangar da duk waɗanda suke ƙarƙashinsa, ba zai taɓa yadda ba.